من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, muna muku barka da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan zaure namu mai tarin albarka, inda muke kasancewa tare da babban malaminmu kuma babban bakonmu a cikin wannan zaure, inda yake amsa mana wasu tambayoyi da kuma warware shubuhohi da a koda yaushe makiya wannan mazhabi na Ahlul Baiti sukan bijirar da shi ga wannan mazhaba tamu. A yau insha Allahul azim, a akramukallah, tambayar mu za ta kasance ne akan Fadak. Akan yi iskali kuma akan kawo shubuhohi akan to menene yasa Imam Ali alaihi salam bai maida masa da Fatimatu Zahra Fadak ba bayan da ya hau khalifanci, kamar yadda suke cewa a harshen su. Me za ku ce game da wannan kadiya?
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. Maulana, ainihin wannan kadiya ta Fadak, ita wannan tambaya za mu ce yawanci wanda suke yi ga mabiya mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam, kusan za mu ce wannan tambaya tana fitowa ne daga gazawa tasu a matsala ta difa'i game da kadiyar Fadak. Saboda kadiyar Fadak abu ne wanda yake a bayyane, to shi sa suke biyowa ta ɓangaren irin waɗannan nahiyoyin fuskokin ta kadiyar me yasa Imam Ali bai mayar da Fadak ba da ya hau khalifanci, inda gaske ƙwace ta aka yi da abin da ya kama da haka. A Maulana, wannan kusan jawabi ba wai yau aka fara yi wannan tambaya ba. Sahabban a'imma alaihi salam sun yi wa a'imma irin wannan tambayoyi, kuma a'imma sun ba su amsa, wanda kamar yadda zamu karanta yanzu insha Allah ya zo a cikin ruwayoyi dalilin da yasa Imam Ali da ya hau khalifanci kamar bai da Fadak ya mai da ita ga ya karɓa, tun da haƙƙin sa ne da shi da al-Imam Hassan da Imam Hussein, haƙƙi ne na ainihin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Daga cikin akwai jawabai da yawa da zamu iya bayarwa bayan na ruwayoyi da suka zo. Daga ciki Maulana, kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyin su, mu fara ta kansu. Na farko, kamar da ya zo an tambayi al-Imam Sadiq alaihi salam, kamar da ruwaya Abi Basir yake cewa me yasa Imam Ali bai dawo da ainihin gonar Fadak ba bayan ya hau khalifanci, sai yake cewa saboda Imam Sadiq yake ba sai yake cewa saboda al-Imam Ali alaihi salam a wannan lokaci ya ƙi ya dawo da ita, saboda da wanda aka zalunta da wanda ya yi zaluncin da wanda ya kwacen da wanda aka yi kwacen duk sun koma gurin Allah. Allah ya riga ya yi hukunci. Sai Imam Ali ya ƙi ya je ya ƙi ya dawo da abin da an riga Allah ya riga ya yi ukuba a kansa. Ya ƙi ya dawo, yana da ikon ya haka amma bai ba, haka ya ce. Na'am. Sannan kuma ruwaya ta bi shi ma al-Imam an tambayi shi ma ya zo a ciki, Imam Ali ya yi haka ne koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi hijira, an sai da kayansa a Makka haka, kamar yadda ya zo a ruwaya Ja'far ya sai da gidansa da abin da ya kama da aka yi fatuhu Makka, aka tambayi manzon Allah me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi ba bai ainihin ya je abubuwansa da aka zalunce shi a ƙwace ya je ya karɓo ba. Yace saboda su Ahlul Baiti ba sa karɓa, ba sa dawo da abin da aka kwatan musu ta zalunci. Shi ma Imam Ali sai ya koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a nan. Sannan kuma wata ruwaya ita ma dai kamar yadda ita ma za mu karanta insha Allah, Imam Ali alaihi salam an san shi da adalci, Ahlul Bait alaihi salam an san su, su suke kwato wasu haƙoƙin sun an ƙwace musu, amma su a ɗabi'a sun in aka zalunce su sai dai su bar wa Allah madaukakin sarki, shine mai kwato wa Ahlul Bait alaihi salam haƙƙinsa, amma sun aka zalunci wani su suke karɓo masa haƙƙinsa. Wannan kenan. Sannan za mu iya cewa Maulana, ainihin Imam Ali alaihi salam, ko da misali yanzu an ce da ya karɓi khilafa, yanzu khilafa ta zama shari'a, za ta zama Fadak tana ƙarƙashin hukunci ne wanda yake shari'i, tunda akwai mulazama da Fadak da khilafa. In Imam Ali in ya ma da wannan gona, Ahlul Bait ba sa buƙatu ya zuwa da komai, komai nasu na bayin Allah ne, su rahama ne ga talikai. Wannan kuɗin da aka samu da duk abin da ya kama da aka na wannan gonar da amfani da aka samu ana sarrafa ne ga musulmai. To duk ɗaya ne a ce in an batta ma a cikin baitul mali, in duk abin da aka samu da Imam Ali yana sarrafa shi ne ga musulmai. To ba duk ɗaya ne zai zamanto in an dawo da ita ko ba a dawo da ita ba a wannan yanayi, duk dai abin zai tafi ne ga musulmai. Kuma sannan a lokacin kusan shekara 25 Maulana da yin abin, yanzu misali lokacin duk musulmai da yawa wasu ba su san cewa me ya faru ba, sai wasu kaɗan daga cikin sahabbai suka san haƙiƙanin me ya faru, cewa saboda abin da khilafa ta farko da ta biyu da ta uku, wannan hukuncin da suka wuce kawai abin da suke nuna wannan baitul mali ne, an sa su cikin baitul mali, ya zama kamar An ya ilam ne, an sanar cewa kawai wannan abin baitul mal ne na musulmi. To ba kowa ba ne ya sani. Shi yasa Imam Ali, saboda wasu maslahohi ta wannan fuskar da abubuwa da yawa, sai ya zamanto bai ainihin da ita ba. Wannan shine a taƙaice za mu iya cewa, kamar yadda za mu ishara a cikin ruwayoyi ya zo a cikin wannan littafi na Ilalu Shara'i na ainihin Abi Ja'far Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Babawayhi al-Qummi rahmatullahi alaihi, wanda ya yi wafati a shekara ta 381, a cikin Manshurat Husayn Tamimi, a cikin bugu na Manshurat Husayn Tamimi. A cikin wannan littafi na Ilalu Shara'i, Maulana, idan mun koma a cikin juz'i na 1, babi na 123, shafi na 147, za mu ga ya kawo ruwaya an Abi Basir, daga Abi Basir, an Abi Abdullah, daga Imam Sadiq alaihi salam. Qal Imam Sadiq, Abu Basir yake cewa: qultu la, nace da Imam Sadiq alaihi salam, lima lam يأخذ أمير المؤمنين عليه السلام فدكا لما ولي الناس ولما ولي الناس ولأي علة تركها؟ Me yasa Imam Ali alaihi salam, Abi Basir yake tambayar al-Imam Sadiq, me yasa Imam Ali alaihi salam bai karɓi Fadak ya dawo da ita bara lokacin da ya jibinci al'amarin mutane na khilafa? Faqal, sai Imam Sadiq ya bashi amsa. Me Imam Sadiq yake cewa? Li'anna zalima wal mazluma kana qadima ala Allah. Imam Sadiq ya ce saboda wanda ya zalunci da wanda aka zalunta, aka ƙwacewa, da wanda ya kwacen, duk sun koma zuwa ga Allah. Wa asaba Allahu al-mazlum, Allah ya saka wanda aka zalunta, ba shi lada, ya saka masa na ƙwacen da aka yi masa zalunci. Wa Aqaba zalim, Allah kuma ya yi wa wanda ya zalunci uquba. Fa kariha an yastarji'a shay'an qad Aqaba Allahu alaihi ghasibahu wa asaba alaihi al-maghsub. Yake so sai Imam Ali yaki ya karbo abin da Allah madaukakin sarki ya riga ya yi uquba a kansa.
Kuma ya riga ya saka da
Ya saka a duk sun riga sun tafi zuwa ga Allah, Allah ya riga ya saka. Imam Ali sai ya ƙi saboda Allah ya riga ya yi hukunci akan wannan al'amari. Wannan jawabi na farko kenan. Sannan a cikin shafi na 148 ya kawo ruwaya ta bi a shi wannan babi na 124, inda ita kuma ruwaya ta zo ne daga an Ibrahim al-Karkhi ko an Ibrahim al-Karkhi, daga Ibrahim al-Karkhi qal, yake cewa shi Ibrahim: sa'altu Aba Abdullahi alaihi salam, na tambaya Abu Abdullahi alaihi salam, fa qultu la, yake cewa nace da shi: li ayi illatin taraka Ali ibn Abi Talib alaihi salam fadakan lamma waliyan nas? Irin wacan tambayar da ta Abu Basira, yake cewa me yasa Imam Ali bai karɓo Fadak ba lokacin da ya jibinci al'amarin mutane na khilafa, bai da ita ba? Faqal, sai ya ce da shi: lil iqtida'i bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lamma fataha Makka. Yake cewa saboda koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da ya buɗe Makka, aka yi fatuhu Makka. Wa qad ba'a Aqil ibn Abi Talib dara, lokacin da Aqil dan Abi Talib ya sai da gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa qila la, sai aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: ya Rasulullah, ya annabin Allah, ala tarji'u ila darik, ba za ka koma zuwa gidanka ba, ka karɓi gidanka? Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da amsa: wa hal taraka Aqil lana dara? Shin Aqil ya mana wani gida ne?
Allahu akbar.
Inna ahlu baitin la nastarji'u shay'an yu'khadhu minna zulma. Yake cewa mu wani iyalan gida ne da ba ma karɓa abin da aka, ba ma dawo da abin da aka karɓa mana ta ƙarfi in muka samu dama, saboda rahama.
Wa arsalnaka
Falidhalika lam yastarji fadaka lamma waliya. Yake cewa shi ma haka Imam Ali yayi koyi da shi ne, shi yasa shi ma bai dawo da Fadak ba lokacin da ya samu dama, shi ma sai ya ƙyale. Sannan akwai ruwaya ta uku, Maulana, a gurguje shi ma dai a cikin wannan babi ya kawo ta, ita kuma an Abil Hasan alaihi salam, daga Abil Hasan al-Imam Rida salamullahi alaihi qala, yake cewa: sa'altuhu an amiril mu'minin, yake cewa na tambayi al-Imam Rida game da Imam Ali alaihi salam, lima lam yastarji fadakan lamma waliyan nas? Me yasa bai da Fadak ba shi ma da ya samu dama ya karɓa al'amarin al'umma? Faqal, sai al-Imam Rida ya bashi amsa, ya bashi wannan rawi amsa, yake cewa: li'anna ahlu baitin la na'khudhu huquqana mimman zalamana illa hu.
Yake cewa saboda mu wasu iyalan gida ne, a ɗabi'a mu ba ma karɓa haƙƙin mu idan muka samu dama, sai dai huwa, sai dai shi Allah ya karɓa mana.
Allahu akbar.
Wa nahnu awliya'ul mu'minina innama nahkumu lahum wa na'khudhu huquqahum mimman zalamahum wa la na'khudhu li anfusina. Yake cewa mu kuma, yake cewa masoyan muminai ne, muna son muminai, muna yi musu hukunci ne mu karɓa haƙƙinsu idan aka zalunce su. Amma menene, idan mu aka zalunta sai mu ƙyale, Allah ne zai karɓan mana. Saboda menene? Su rahama ne. Don haka Maulana, wannan ita ma matsala ta rashin da faɗa, akwai hikimomi da yawa a ƙarƙashin haka na kin dawo da ita da Imam Ali ya karɓi khilafa. Duk da dai kamar tahsil hasil, akwai nau'i na tahsil hasil, tunda yanzu shine khalifa na mu'mini, kusan tana hannunsa, yana da iko yadda suka so a taƙaice. Sannan akwai jawabai da yawa da za mu iya bayarwa, amma saboda yanayi na lokaci dai wannan shine a taƙaice ita ma mas'alar Fadak.
Ahsantum jiddan, ala gafatu malam, muna godiya da wannan amsa mai gamsarwa.
Ilahi a ilahi a
Allah ta'ala saka da alkhairi. To insha Allah, masu kallon da masu sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen wannan zama namu na yau, inda muka ji gamsassu amsoshi daga bakin malam. Sai mun haɗu da ku a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.